Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan ce ƙaddarar mu kashi na 37. Bayan kwana 3 Alhaji Aminu mahaifin Hajiya Saudat ya duro gidan, a ɗakin Inna aka yi masa masauki. Bayan kowa ya hallara ya soma da addu'a ga wanda suka riga mu gidan gaskiya, ya dinga musu nasiha har ya gangaro zuwa kan abin da ya kawo shi, turƙa shi. Gumi ne ya jiƙa jikin Hajiya Saudat da wani irin ƙunci mara misaltuwa, don har gara Hajiya Inna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take iya furtawa. Inna kuwa wata irin sabuwar tsanar Ummita ce ta mamaye zuciyarta, dan babu wadda ta tsana a halin yanzu sama da ita, dan ta san duk makirci ne. Ta yaya yarinya na ɗauke da ciki yanzu a zo ana karanto musu ƙarya? Wani irin ba ta ɗauke da cikin Aminu? Ya muna murna za mu samu madadin Raihana a duniya, za ka mayar mana da murnar mu ciki. Ba daga ni ba ne, daga Allah ne, wanda yake da iko akan kowa da kuma komai, kuma babu wanda ya isa ya yi iko sai shi. Haka babu wanda zai jayayya da shi, yadda yake so haka zai yi. Bai ga damar bamu gurbin Raihan ba, sai mu haƙuri mu rungumi ƙaddaran mu. Hajiya Saudat ta fi ƙarfin minti 15 durƙushe a inda take, ba ta ko iya ƙoƙarin motsin kirki, tana faman kuka. Ki haƙuri, ki ɗauki dangana ki masa addu'a, Allah ya sa can tafiya masa nan. Ta yi shiru ta kasa cewa komai. Baba Sarki ya kafe ta da idanu, ko baki ji abin da na ce miki ba ne? Ko ba za ki haƙurin ki fawwala wa Allah komai da ya zarta a kanki ba? A sanyaye kamar kaza da ƙwai ya fashewa a ciki, ta girgiza kai da sanyin murya ta ce, Alhaji na amince da ƙaddara, Allah ya masa rahama, zan yi duk yadda ka ce. Gaba ɗaya babu wanda bai sausaya mata ba. Daga haka Baba Sarki ya miƙe tsaye. Allah ya miki albarka, sai an jima ku. Ta gyaɗa kai da cewa, Allah ya kiyaye. Ya gyaɗa kai yayin da yake ƙarasa ficewa daga falon Inna. Abba da injiniya na biye da shi. Kuka Hajiya Saudat ta yi sosai, tamkar ranta zai fita. Inna na lallashinta. Ki haƙuri, na san makirci ne kawai irin na Mero, amma zan yi maganinta, don auren babana da 'yar banzan yarinyar nan ba zan taɓa amincewa ba. Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ni da ke, mai komai. Gara ta zauna haka ta gama rayuwarta babu miji, uwarta ta ji yadda kika ji. A'a Inna, ki bar wannan maganar, ki bari a yi auren nan. Abin da Raihan ya buƙata kenan. Ni ɗana na rasa sukutum guda, me kuma zan iya yi a yanzu? Ni yanzu abin da Raihan ɗina yake so shi zan yi. Daman ina ƙin Ummita ne babu wani dalili, yanzu wa gari ya waya. Cike da tausayawa Hajiya Inna ke lallashinta. Ta daɗe a zaune a falon Inna tana lallashinta, zuciyarta cunkushe da rashin ɗanta. Yayin da ita kuma Hajiya Inna ta rasa yadda za ta yi, neman mafita take akan al'amarin. Ita idan ba an fi ƙarfinta ba, ba za ta yadda da wannan haɗin ba na Ummita da Ma'aruf. Da ‘yar Hajiya Saudat ta taushe zuciyarta, kana ta koma ɓangarenta. Ɓangaren Ummita kuwa har lokacin tana cikin damuwa da ƙunci tattare da baƙin ciki mara misaltuwa. Haka ma mama tunda ta ga Baba Sarki ya zo gidan, ta rasa abin da ke damunta, ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Domin tunda ta ga sun kulle a ɓangaren Inna, ta san ba lafiya ba. Da ‘yar ta samo wa zuciyarta salama, ta nufi ɗakinta inda Ummita ke kwance akan gadonta. Ta tambaye ta ko akwai abin da za ta ci. Ummita ta ce mata babu komai. Ta san har a wannan lokacin akwai damuwa a tattare da Ummita, da haka ta zauna jigum a kusa da ita tana tunani. Duk abin duniya ya dame ta, gaba ɗaya duniyar ta tsaya mata cak saboda ganin tilan ɗiyar tata a cikin damuwa. Cikin haka Ma'aruf ya shigo ɗakin, ya gansu fuskokinsu babu walwala, take tausayinsu ya kama shi. Ya san mama duk ta fi kowa shiga cikin damuwa. Shi kansa yana cikin damuwa tun daga lokacin da abubuwa suka yi ta faruwa, yake ta fama da matsanancin ciwon kai. Baya dai nunawa ne kawai. Mama ta kafe shi da idanu. Sannu baba da ƙoƙari, kana gida ashe? Yanzu na shigo mama, ya mai jiki? Ta amsa masa da cewa, da sauƙi, ga ta nan dai ta ƙi cin komai tun safe, ina ta fama da ita. Ko za ka taimaka min don ta ɗan sawa cikinta wani abu? Ya ɗan saci kallon Ummita, zuciyarsa na tsananta bugawa. Ya ga wani wajen take kallo daban. Zuciyarsa ya ji tana buɗewa da karɓar wani abu mai sanyi da natsar da zuciya wanda bai san ko menene ba. Farzar da iska ya sannan ya ce, ina abincin mama? Bari na je na kawo maka. Ta faɗa hakan gami da miƙewa cikin sauri. Ki haɗo mata da ruwan zafi mama. Ma'aruf ya faɗi hakan yana kallon Ummita. To, ta amsa gami da ficewa daga cikin ɗakin gabaki ɗaya. Kujera ya janyo a gabanta, sannan ya janyo kujerar Miro ɗin mama. Ya soma ƙoƙarin zama a gabanta.
Tun kafin ya zauna, jikin Ummita ya soma rawa yayin da ƙirjinta ke dokawa da matsanancin ƙarfi. Ya zauna yana kafe ta da manyan idanun shi masu bugar da zuciya. Malama, ki samu nutsuwa. Kina sane da shawarwarin likita akan ki ko? Ta yi masa banza tamkar bata san da zaman mutum a wajen ba. Ki taimaki kanki, ki kwantarwa da kanki hankali. Idan ba haka ba, za ki mutu. Idan kika mutu, mahaifiyarki kika yi wa asara, domin sai ta fi kowa shiga cikin damuwa. Raihan ya mutu, babu wanda ya bi shi. Duk sanda muke masa, haka muka haƙura. Ke ma kina da tabbacin idan kin mutu, babu wanda zai bi ki wallahi. Bacin ma mama, wallahi da ni da kaina zan ƙara saki. Ki huta tunda kin gaji da duniyar. Ya faɗi hakan yana mai kafe ta da idanunsa. Ummita ta ɗago da sauri ta tsara masa idanunta waɗanda suka fara ciccikowa da ruwan hawaye. Ta soma shashsheƙa kuka, ya yi shiru yana kallonta. Kukanta na taɓa zuciyarsa ba tare da ya ce mata komai ba, shi ma ya tsiru yana dubanta. Mama ta haɗo mata irin abincin da likita ya buƙaci ta dinga ci da flask ɗin ruwan zafi akan ɗan wani madaidaicin tire. Ma'arif ya amshi tiren ya ajiye a tsakiyarsu. Cikin sauri mama ta juya ta sake ficewa tana addu'ar Allah ya sa ta ci abincin da yawa. Har lokacin idanun shi na kan flask, ya ɗauka ya tsiyaye ruwa a cikin ƙaramin kwaf, ya haɗa mata ruwan Lipton ya kai bakinta. Ummita ta limshe idanunta tana buɗe bakinta don babu halin yin musu. Kurɓa ɗaya biyu ta yi ta kawar da kanta tana sauke na nauyin ajiyar zuciya. Tana jin wani irin abu a jikinta. Sai da ya tabbatar mata da ta sha ruwan zafin sosai, sannan ya buɗe kula abincin. Farar shinkafa ce, sannan ya buɗe ƙaramar kular. Shi kuma farfesun ɗanyen kifi ne a ciki. A hankali ya zuba daidai wanda yake buƙatar ta ci, ya zuba miya sannan ya rufe gami da mai da idanun shi a kanta. Yana jin wani irin yanayi a jikinsa. Ya kai cokalin bakinta, still bai ce mata komai ba. Ta yi shiru ita ma tana kallonsa. Ita so take ko sau ɗaya ne ya lallashe ta, ya nuna tausayawarsa a gare ta, amma ya ƙi yin hakan. Duk abin da yake mata, ta sani ba don ita yake yi ba, darajar mama yake yin haka. Ta ki buɗe bakinta tana jiran ya ce mata wani abu. Hawaye na zubowa daga cikin idanunta. Yadda ta tsira masa idanu, ya sa ya dinga jin tsigar jikinsa na miƙewa. Ya yi ƙoƙarin dannewa, a hankali ta soma rera masa kukanta. Oh my God! Ya furta a matuƙar fusace. Ke wace irin? Sai kuma ya katse maganarsa, ya yi shiru yana tunanin abin da zai faɗa mata. Bayan kamar saƙon 2, idanun shi da suka kaɗa ya dinga lumshewa, sannan ya buɗe su, ya yi mugun kafe ta da idanun nasa, yana huci. Ya sake kai cokalin bakinta, babu shiri ta buɗe bakinta, yana kallonta yana ɗora mata abincin. Ya san halinta, ba ta jura kallon idanun shi na tsawon lokaci. Kusan minti 10 ya ɗauka yana ciyar da ita, har ta kusan cinye rabin plate ɗin, sannan ta ce ta ƙoshi. Ta faɗa hakan cikin sanyayyen muryarta mai matuƙar kashe jiki. Tuni jikinsa ya mutu, ya janyo numfashi da ƙyar ya sauke, yayin da ita kuma ta yi baya ta jingina bayanta da filo tana kallon yatsun ƙafafunta. Ki shirya na kai ki gidan anti. Ba ta yi magana ba, ta sauko ta zira zumbulelen hijabinta ba tare da ta saka niƙab balantana safa ba. Ya kalle ta bai yi magana ba. Take ta bi jikinta da kallo dan tana fahimtarsa ko da bai ce mata komai ba, dan ta san idan ya irin wannan kallon a gare ta akwai abin da yake nufi ko da ko bai maganta ba. Shiru ta yi tana son gano ma'anar kallon, take ƙwaƙwalwarta ta fahimtar da ita. Niƙab ɗina yana ɗakina. Nan ma bai magana ba, ya wuce ta biyo bayan shi. Kai tsaye ɗakin ta ya nufa, yana shiga ya tsaya a jikin bango har ta shigo yana kallonta. Tana ‘yan dube-dube har ta gani, ta saka niƙab da safa, kana ta fito, ya sa ta a gaba suka yi mama sallama. Ko a mota babu wanda yawa wani magana a cikinsu har suka kai gidan. Yana tsaye da motar ta buɗe murfin motar ta fita a hankali, shi ma ya fito ya biyo bayanta. Yana shiga ya ci karo da Ahmed. Da gudu ya ƙaraso gare shi, ya ɗauke shi ya ɗaga shi sama yana juya shi. Bai sauke shi ba har sai da ya shiga falon anti, sannan ya dire shi akan kujera haɗi da manna masa kiss a goshi. Allah bai yi shi da son mutane ba, amma yana matuƙar son yara, most especially Ahmed. Anti ta kalle su cikin ƙauna ta murmusa ta ce, "Kai baba, kamar dama shi kaɗai kai kewa?" Da sauri cikin dariya Ma'aruf ya duka a gabanta ita da mijinta ya gaida su. Cikin farin ciki suka amsa, tana jin daɗin yadda Ma'aruf ke tsananin biyayya a gare ta, ya fita daban a cikin abokan wasan shi.
Zafi Ummita ta ji sosai a ranta, irin yadda ta ga duk sun yi tamkar ba su ganta ba, sai ta Ma'aruf kawai suke. Zama ya kusa da anti yana faɗa mata abin da ya kawo su. Sosai ta ji daɗi saboda yadda ya sauke duk wani matsayinsa yake ba wa Ummita kulawa. Amar ne ya shiga janta da hira, kafin ka ce me tuni hira ta ɓarke a tsakanin Ummita da Amar. Tun tana makale jikinta har ta haƙura, shi kuma Ma'aruf hankalinsa na ga Ahmed. Anti ta kalli Maryam game da cewa, to ba ku kawo Ummita komai ba, kun zauna kuna ta faman zuba mata surutu, menene haka, ku kawo mata abinci mana. Da sauri Maryam ta miƙe ta shige ta ɗauko abinci. Ma'aruf da ke gefensu ya san wahalar da kansu kawai za su yi, sai dai ya shiru ya zuba musu idanu. Duk yawan uban surutun da suka ɓata lokaci suna yi, ba ta fiye cewa komai ba, sai dai ta saki ranta ba kamar ɗazu ba. Kusan awa ɗaya su Maryam da Aslamiya suka ɗauka suna zuba uban surutu kamar parrot, ko bakinsu baya gajiya da magana. Cikin ƙosawa da surutun nasu, Ma'aruf ya miƙe. To anti, mu za mu wuce. Daga zuwanku ko abinci fa ba ku ci ba. Dan kai dama na san cewa ba ci za kai ba, amma ita Ummita ka bari ta ci wani abu ko? Ita ma a ƙoshe take anti. Ya faɗa kan game da ɗansa ta kallanta ya ji ko za ta ci wani abu. A daidai wannan lokacin ne ita ma ta kalli inda yake, idanunsu ya sarƙe a cikin na juna. Take zuciyoyinsu suka buga da matsanancin ƙarfi. Da sauri suka janye idanunsu. Da ma kun ci gaba da kallon juna mu ga abin da zai biyo baya. ‘Yan uwa, ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kaya. Kada dai ku manta wajen ci gaba da danna mana subscribe tare da bell ɗin sanarwa ta yadda za a ci gaba da sanar da